Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai So, kashi na 13, The Mad Wife. Hajiya Sakina na ɗaki tana sallar azahar wayarta da ke kan gado ya shiga ringing. Sai da ta idar da sallan ta ɗan yi azkar, sannan ta ɗau wayar ta kira nambar da ke ta kiranta tun ɗazu. Hajiya Sakina, uban me yake faruwa da Alhaji ne? Wani maganar tumasanci Alhaji ke faɗa mini yau? Ke ma kina sane ko dai munafurtar mu yayi duka? Hajiya Baraka, ban gane ba, Mami ta faɗa a nitse. Kina so ki ce baki san Alhaji yayi aure ba? Wai ya auri wata 'yar abokinsa da ke Lagos? Wai an ɗaura aure za ta tare ranar Asabar? Ba yau Alhaji ya fara aure ba ai, Hajiya Baraka. Uban aure ba aure ba. Hajiya Sakina, kin ma san me hakan ke nufi? Yarinyar fa ina ga ko na Fatima bata kai ba. I think 19 years ce. Uban me zai yi da 'yar 19 years? Yanzu dai tunda yayi auren ba sai mu musu fatan alkhairi ba. Fatan alkhairi fa kika ce. To wallahi ko a baya babu wacce Alhaji ya auro da na bari ta zauna lafiya da shi, balle yarinya ƙarama 'yar cikin mu. Tunda kin sani, to wallahi ki gaya masa ba zan yarda ba. Dan idan yarinyar nan ta tare sai na masa a garin nan. Tun kafin Mami ta sake magana har ta kashe wayar. Kafin yamma sai ga Aisha ta kira ta. Ashe Barakan ce ta kira ta faɗa mata babansu ya auri wata yarinya da bata kai sa'ar ƙanwarta Nana ba. Da Aisha ta tambayi Mami ko gaskiya ne dadinsu ya yi aure, sai ta ce mata ya yi aure, ƙarshen sati ma amarya za ta tare a Kano. Mami, a ina za ta zauna? Ba dai a gidan Zoo Road ba. Wallahi idan ta tare a Zoo Road aka ce ki ci gaba da zama a ƙaramin gidan nan, sai mun yi wa Daddy bore. Jinsa zai ta kawo mata yana kama musu manyan gidaje ne yana barin ki a ƙaramin gida? Kwantar da hankalinki. Auren Alhaji bai shafe ku ba. Allah ne ya halasta masa ƙarin aure, don haka ku bi shi da addu'a kawai. Addu'a a yaya? Mutum ya ƙi kama girmansa yana auren 'yar 19 years? Ni da ma bazawara ko wata babbar mata ya aura sai in ce taimaka mata zai yi, amma ƙaramar yarinya sa'ar Khalil fa. Na ce bai shafe ku ba ko? Mami, kin cika haƙuri, shi yasa Daddy baya miki adalci. Kul na sake ji kin faɗi haka. Mami. Sai an jima. Mami ta kashe wayar. Irin wannan zubewar mutuncin take jiye masa. Idan suka san dalilin auren, girmansa ne zai zube a wajen yaran. Ta fito daga ɗaki ta shiga kicin don ta fara girkin dare. Babu wani mahaluki da ta faɗa wa Alhaji ya sake ta. Ce masa ta yi za ta ƙare idda a gidan kafin ta tafi. Shi kuma ya ɗauko takardun gidan ya ce ya bata. Ta zauna a gidan ba sai ta tashi ba. Ta dai amshi kyautarsa, amma a tsarinta tana son yin nisa da gidan da ita da Habibu suka ajiye tarin memories masu yawa a ciki. Akwai gidan da ta gina ta saka 'yan haya da kuɗin gadonta. Gidan flat ne mai ɗakuna huɗu, akwai kitchen, store da babban falo haɗe da dining. Ta yi wa tenant ɗinta magana akan tana son amfani da gidan, don haka ta ba su wata 6 su nemi wani gidan. Idan suka fita daga gidan za ta gyara ta koma ita da 'ya'yanta Abida da Nazif. Mujahid dama a Abuja yake zama saboda aikinsa. Khalil kuma ƙarshen shekara dama yake zuwa gida. Idan gidan bai masa ba, ya iya zuwa ya zauna a ɗaya daga cikin gidajen ubansa. Babu wanda zai san da sakin har sai ta ƙare idda. Ko 'ya'yanta ba za ta faɗawa ba saboda kar hankalinsu ya tashi su yi wa mahaifinsu bore. Tuni ta karɓo original result ɗinta na WAEC. Idan ta gama iddarta, makaranta za ta koma. A shekara 42, har yanzu da sauran damarta na komawa makaranta. Neman ilimi baya tsufa. Kuɗi ba matsalar ta ba ne. Ko babu Alhaji, business ɗinta zai rufa mata asiri. Amma gaskiyar shi ne ta jima tana ƙishirwan karatu, damar yi ne bata samu ba. Sau ɗaya ta yi waya da Hajiya Maimuna tun bayan auren da aka ɗaura. Maganar tarewan Hanan ɗin ne da take cewa ta jaddada wa Alhaji a babban gidan da ya gina Hanan za ta tare. Mami dai bata ce mata komai ba. Ita abin da ya ɗaure mata kai shine wace irin uwa ce za ta riƙa tura yarinyarta wajen Alhaji haka? Da alama Hajiya Maimuna ta riga ta san cikin Hanan ba na Alhaji Habibu ba ne, shi yasa ta turo ta. Amma wace irin zuciya Hajiya Maimuna ke da shi haka? Mami kan gani take akwai wani abu a ƙasa. Babu uwa mai hankali da za ta saka ‘yarta ta yi alaƙa da wani namiji har kuma ta saka ta ɗaukan bidiyon abin. Haka dai aka fara kai ruwa rana tsakanin Alhaji Habibu da Baraka. Ta fitine shi sosai akan bata yarda da auren da ya yi ba. Ta zagaye ƙannensa kaf ta kai ƙaransa. Ita dai Risikat bata ce komai ba. Ko ta faɗa ma dai Mami bata sani ba.
Barakar dai ce take jin ƙannen Alhajin na faɗan irin rikicin da take ta yi akan auren. Ranar Asabat da Hanan za ta tare, Baraka ta shirya mutane da ita kanta suka je gidan suka kasa suka tsare. Da masu kawo amarya suka zo, Baraka ta hana su shiga ɗayan part ɗin da aka ba wa amarya. Rikici ya ɓalle a wajen har da doke-doke. Ƙarshe sai da Hajiya Maimuna ta kira Alhaji Habibu, sannan ya tura mutane aka raba faɗan har aka samu amarya Hanan ta shiga part ɗinta. Ƙarfe 9 na dare na ranan, har mami tana shirin bacci sai ta ji ana buga ƙofar ta. Ta riga ta kulle ƙofar falo, ta fito falo tana tambayar waye ne. Hajiya Sakina, ni ce. Baraka? Mami ta kira da mamaki. Me Baraka ta zo yi wajenta da dare haka? Duk rikicin da aka yi, ‘yan gulma sun kira sun faɗa mata. Ta dai ɗauko key ta buɗe mata ƙofar falon. Baraka, lafiya? Maman Mujahid, amarya na da ciki? He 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 he, ta fara tafa hannu. Wallahi ciki gare ta. Ai na daki cikin kuma na ji she's pregnant. Yau idan na koma Abuja mai raba ni da Alhaji Habibu sai Allah. Wato ciki yayi wa ƙaramar yarinyar nan, shi yasa ya je ya auro ta a ɓoye. To wallahi duniya sai ta san abin da ya yi. Idan ba namiji da cin amana ba, da ‘yar ƙaramar abarsa da sai ya sha maganin ƙarfi take iya aiki, shine ba zai daddara mu managing ɗinsa a haka ba har sai ya koma kan ƙananan yara. Ta yi shiru da magana ganin Hajiya Sakina ta je ta zauna a kujera ta bar ta tsaye kamar maganar bai dame ta ba. Wait, Maman Mujahid, dama kin san amaryar tana da ciki? Ta kama kai, subhanallahi. Ashe shi yasa kika yi shiru kika bar mata part ɗinki na Zoo Road. Oh my God. Mami ta kalle ta ta ce, Maman Nafisa, yanzu da kika san auren da ciki aka yi, faɗa wa duniya zaki yi? Ai dole na faɗa wa duniya. Shameless man ɗin nan da bai san girmansa ba deserve to be humiliated ko zai yi hankali. Idan kika gama tona masa asiri, kada ki manta cewa ‘ya'ya huɗu kika haifa masa, uku daga ciki mata ne da za su yi aure nan gaba. Baraka ta yi shiru. Tabbas ‘ya'ya huɗu ta haifa ma tsohon banzan nan. Ganin ta yi shiru tana tunani sai mami ta ce, bacci nake shirin yi na ji bugun ƙofar ki. Idan wannan ne kawai ya kawo ki, ni zan je na kwanta. Amma Allah ya tsine wa Habibu Wakili, shege tsohon banza, yanzu fi sabilillahi ya su Amra da Fina za su ji idan suka ji daɗin su yayi wa wata ciki a waje. God! Mami ta miƙe ta ce, wani abin kau da kai ake saboda 'ya'yan da ke tsakani. To wallahi sai shegiyar nan ta bar gidansa. Karuwar banza za ta shigo ta ɓata mana iri da ɗan shege? Yanzu idan Alhaji baya raye ta ce za ta zo a yi rabon gado da ɗan shege fa, to wallahi zan yi maganinta. Hajiya Baraka ta ɗau jakarta ta fita. Mami ta yi mata sai da safe. Duk abin da Barakan za ta yi wa Hanan tsakaninsu ne. Ita kam Sakina Sabo Shehu take, ba matar Habibu Wakili ba. A watan Disamba, Maryam Abida suka yi hutun first term, ta dawo gida cike da ɗokin ganin mami. A SS3 take, don haka wani term ɗin shirin zana WAEC za su fara. Ana shiga sati na uku a watan Disamba, Mujahid da Khalil suka dawo. Mujahid ne ya fara dawowa kafin Khalil. Mujahid ya zo ya musu kwana 3 kafin ya koma Abuja zai resuming aiki. Kafin ya tafi, yaran da zumuɗinsu suka fara maganar za su shirya wa iyayensu anniversary dinner na cika shekara 25 da aure. Mami ta ce bata amince ba. Anniversary biɗa ce, kuma tun da date ɗin ya wuce ma babu wani amfani. Duk yadda suka so juya ta, ce musu ta yi duk wanda ya shirya wani anniversary to ba da yawunta ba ne. Wannan ya sa jikinsu ya yi sanyi. Daga baya kuma Aisha ta ce musu su haƙura kawai, auren Hanan da daddynsu ya yi ba zai sa mami ta ji sha'awar celebrating aurensu ba. A haka suka haƙura da maganar anniversary dinner. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.